Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul, wanda Aisha da Khaleesat Haiydar suka rubuta, kashi na 41. Wanda kuma insha Allahu shi ne zai zama ƙarshen wannan labarin. Ina farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects nake muku fatan alkhairi. Ranar suna da asuba a masallaci bayan an idar da sallah aka raɗa wa bebi suna Aisha Farida. Sadiq ne ya fara kiran Farida ya faɗa mata sunanta aka maida wa bebi. Ihu ta saka ta rasa inda za ta sa kanta. Tsaban murna duk wani angle ɗin gidan sai da ta bi tana faɗa kowa sunanta aka maida wa bebi. Kasa haƙura ta yi ta dawo da su dawo daga masallaci ta tafi bakin gate tana jiran dawowarsu. Yana shigowa ya ji an rungume shi haka ta fashe da kuka a jikin Yaya Abu. Ta daɗe da sanin son da yake yi mata amma ba ta san har ya kai haka ba. Da murmushi a fuskar shi ya ɗago ta yana kallon yadda hawaye ke zarya ya haɗe rai ya ce, "Za ki sa Twinkle ɗina ma ta zama mai kuka ko? Zan fasa sa maki suna." Dariya ta sa tana girgiza kai ta ce, "Na daina. Na yi shiru," ta faɗa tana share hawayenta. Dariya shi ma yana shafa kanta ya ce, "Wannan ita ce sistata." Dariya ta sake dawowa jikinsa ta ce, "Ya Abu, na san kana so na sosai, ban taɓa samun ɗan uwa kamar ka ba." Ya kama hannunta suka shiga ciki. A ɗaki Batul ta fito daga wanka kenan. Amma ke faɗa mata sunan Farida aka maida wa bebin. Sosai ita ma ta ji daɗi. A nan take ba wa Batul labarin Abu. Abu ne ya sa wa Farida inkiyarta ta Farida lokacin da aka haife ta saboda son da yake yi mata. Ya so Farida ya zama shi ne ainihin sunanta, amma lokacin Abi ya mata huɗuba da Aisha, shi ne sai Farida ne ya bi ta. Yanzu haka ba kowa ne ya san asalin sunan Farida ba. Addu'a ta yi musu Allah ya ƙara musu zumuncinsu. Farida ce ta shigo riƙe da wani ƙaramin box a hannunta. Batul ta miƙa wa ɗan akwatin ta ce, "Kin san ina son ki ko?" Dariya Batul ta yi tana saka kayanta ta ce, "Sai yau kike jin tunanin da son da kike min ko?" Farida ta miƙa mata akwatin ta ce, "Wannan kuma sistata na bawa." Karɓa ta ga sarƙa ce a ciki ta gwal. Murmushi kawai ta yi ta ajiye shi a gefe don bata san me za ta ce mata ba. Tare suka gama shirinsu sosai aka yi shagalin suna. Batul da Bebi suka samu kyaututtuka sosai. Sai rana amma ke jin komawar a Jidde ganin ta zo sunan ita ma da kyaututtukanta. Amma sam ba haka ta so ba. Amma jin Batul ce ta ce a dawo da ita ta haƙura. Dama kuma don ita ne ta ce ba za a dawo da ita ba. Shi kenan ta yi addu'a suka dukansu bayan wata 4 suka tarkata suka koma UK har a Jidde. Bayan shekara 4, yarinya ce 'yar ƙarama da bata fi shekara 4 ba, ta miƙe da murna tana cewa, "Yauwa Daddy, ka ɗauko min?" Da ganinta ka san cike take da murna. Dariya ya zauna a kan gadon shi ma yana zube mata chocolate packs ɗin da ya ɗauko mata da ke hannun shi. Cikin murna ta yadda fensil ɗin da ke hannunta ta dawo kan jikin shi ta zagaye duka hannayenta biyu a wuyan shi. Ta ce, "Daddy, da ya aka yi ka ɗauko min su?" Ta faɗa tana kai hannu za ta karɓi paket ɗin alewoyin. Buɗewa ya miƙa mata sai da ta yi pecking ɗin shi tukunna. Kamin ta jefa size ɗin guda biyu a bakinta ta lumshe ido. Kamin ta gama shanyewa ya buɗe mata ɗaya chocolate ɗin tare da soka mata shi a cikin baki. Ido ta sake zarowa tana lashe bakinta ta karɓa daga hannun shi ta ce, "Daddy." Kallonta kawai yake yana murmushi. Ya amsa da, "Yes Twinkle, ya aka yi?" Ta sake kaiwa bakinta sai da ta lashe ta ce, "Daddy, rayuwa ta fi daɗi idan da chocolate." Kai ya kaɗa mata yana dariya don ya santa da son zaƙi. Kai ta gyaɗa mishi ta ce, "Yes Daddy, na gode sosai." Kai ya gyaɗa mata alamar a'a.
Ɗaukan ɗaya ta yi ta sa mishi a bakin shi. Ya yi mata alama da a'a, ta haɗe rai. Haka ya karɓa shi ma yana shan chocolate ɗin. Yana jin ƙaunar yarinyar tashi har cikin numfashin jikin shi. Shi ko kaɗan ma bai damu da har yanzu ba ta samu ƙanne ba, don son da yake mata ya sa shi ya manta da wasu damuwar shi. Baki ya buɗe ya lallashe alewar da ta sa mai a baki. Daidai nan Batul ta shigo riƙe da glass ɗin cup cike da fresh milk a ciki. Kallon su kawai ta tsaya yi da mamaki da kuma yadda aka yi suka baza chocolate a kan gadon, ita sam bata san ma yana ɗakin ba. Sake shigewa jikin shi Twinkle ta yi, ta kanainaye shi, tana durƙusar da kanta ƙasa. Zama ta yi a bakin gado bayan ta ƙaraso cikin ɗakin ba tare da ta kalle su ba, ta ajiye kwaf ɗin da a kan durowa. Ta ce, "Sauko ki ɗauka ki sha." A hankali ta janye jikinta daga na Abu. Da ganinta ka san ba ta da gaskiya. Har ta miƙa hannu za ta ɗauki kwaf ɗin ta fasa, ta ɗago idanuwanta masu haske. Ta sauke su a kan Batul da ta zauna babu wasa a fuskarta. Kamar za ta yi kuka har idonta ya cicciko, ta ce, "Mama, don Allah ki yi haƙuri please. Ba zan sake shan chocolate ba." Ba tare da Batul ta kalle ta ba ta ce, "Na ce ki ɗauka ki shanye ko?" Jiki a sanyaye ta miƙa mata, ta ɗau kwaf ɗin tare da kaiwa bakinta tana yatsuna fuska ta fara shan madarar da aka tafasa da spice a ciki. Kurɓa ta dinga yi kamar ba za ta shanye ba. Sannan sai da ta shanye fiye da rabi sannan ta kalli Abu da ke zaune yana kallon ta. Ta langaɓar mishi da kai tana son ya taimaka mata ta bar shan madarar nan haka. Tsare su da Batul ta yi da ido ya sa shi ma langaɓar mata da kai tare da limshe mata ido alamun ta yi haƙuri kawai ta shanye tunda Batul ta kasa ta tsare. Mai da kwaf ɗin ta yi bakinta ta shanye sauran da ya rage, hawaye na sauko mata. Sai da ta gama shanyewa ta sannan ta karɓi tumbler ɗin daga hannunta ta miƙe za ta fita daga ɗakin ba tare da ta ce musu komai ba. Zaro ido ta yi da ido tana kallon dadinta da ke zaune. Hannunta ya sa ya riƙo Batul, ba ta juyo ba sannan ta ci gaba da tafiyanta. Cikin sanyi ta ji muryar Twinkle tana ce mata, "Mama, ki yi haƙuri please, ba zan sake shan chocolate ba. Daddy, ka gaya mata na yi alƙawari. Alƙawarin ba zan sake shan chocolate ɗin ba, kar ki yi fushi da ni kin ji Mommy? Daddy, ka faɗa mata ka ce ba zan sake ba please." Murya Abu ta ji, shi ma ya kwaikwayi yadda Twinkle ɗin take magana ya ce, "Mommy, ki yi haƙuri kin ji? Ba za ta sake yi ba." Jiyowa ta yi tare da duban su ɗaya bayan ɗaya har suna jin daɗin ta huce fushin da take yi. Duka fuskarsu ta kalla ta ga murmushi suke yi. Ta ce musu, "Dinner is ready, sai ku fito." Tana faɗa ta tare da juya ta bar musu ɗakin. Zaro ido yarinyar ta tana kallon daddyn nata. Ido ya lumshe tare da miƙa mata hannun shi. Ya ɗauko ta ya ajiye ta a kan dining table ɗin. Ta juya za ta koma kicin ɗin ta hango su suna saukowa a kan stairs. Shigewa ta ta fito riƙe da bowl da ta ajiye a kan dining ɗin shi ma har sun zauna lokacin. Kujera ta ja ta zauna sai da ta fara serving ɗin ‘yar tata kamin ta yi serving ɗin Abu Turab da kanta. A nutse suka fara cin abincin bayan sun yi addu'a. Kallon plate ɗin kawai Twinkle ke yi riƙe da fork a hannunta. Kallon Abu Turab Batul ta yi ta sannan ta sake kallon Twinkle da ta ƙura plate ɗin abincin nata ido kamar mai son ganin wani abu. Da ganinta ka san abun na damunta, kujerarta ta matsar kusa da ta Twinkle tana karɓar fork ɗin da ke hannunta ta gutsuro tare da kaiwa bakin ‘yar tata. Ta ce, "Mommy, na yi alkawarin ba zan sake yi ba da gaske kin ji, kar ki fushi da ni." Ta yi maganar hawaye na gangarowa a fuskarta, har cikin ranta take jin rashin daɗin ganin hawayen Twinkle ɗin. Da sauri ta ɗauke ta ta ɗora ta akan cinya tare da rungume ta. Ta ce, "To shi kenan baby kin ji, ki ci abinci, ban yi fushi da ke ba, kar ki yi kuka, ba zan iya fushi da baby na ba, ki ci abinci." Ta faɗa tana kai mata fork ɗin bakinta. Wani irin murmushi ne ya kubce mata. Jin mominta ta ce ba ta yin fushi da ita. A hankali ta buɗe bakinta ta saka mata abincin.
Tana taunawa tana share hawayen da ke fuskarta. Sai da ta gama taunawa sannan ta kalli dadinta da ke kallon su ta ce, "Daddy, Mommy ta ce ba ta yin fushi da ni, na ji daɗi." Murmushi ya yi mata tare da miƙo mata hannun shi ya ce, "To ba ni biyar." Tana dariya ta miƙa mashi, suka tafa tana cewa, "I love you, Daddy." Kai ya gyaɗa mata yana jinjina mata. Daga haka ta mai da hankalinta kan abincin da Batul ke bata tare da taɓe fuska Abu ya ce, "Wannan son kan naku ya yi yawa. Kuna ta ciyar da junanku abinci, ni kuma ba mai kula da ni. Gaskiya ban ji daɗi ba. Ni ma to zan tafi gun amma ta bani abincin." Ya faɗa yana langaɓar da kai. Dariya Twinkle ta ce, "Daddy, ai kai ka tsufa ne shi yasa." Dariya ya ce mata, "To shi kenan, ki gaya mamanki ni ma ta zo ta bani abincin." Kallon Batul ta yi kamar bata ji abin da yake cewa ba, ta yi ta ce, "Mommy, Daddy ya ce yana son shi ma ki bashi." Hararar wasa ta yi mata ta ce, "Sannunki mai Daddy." Kujerar shi ya matso dab da Batul ya ce, "Baby, yanzu kin daina kula da ni ko? Kullum sai dai ki ta kula da wannan yarinya komai. To shi kenan, ni ma zan nemo wacce za ta rinƙa kula da ni." Ido Batul ta zaro ta ce, "Rigima dai kawai kake son yi, amma ko breakfast na ga tare muke ci. Kawai dai ina ciyar da ita ne yanzu, ka bari idan na gama bata abincin kai ma sai na baka. Amma ban yadda ka kawo wata ba, ni da ita ma kaɗai mun isa ai." Ta faɗa tana langaɓar mishi da kai tare da zumburo bakinta. Kamar jira take yi ya matso kujerarsa kusa da nata tare da sunkuyowa. Ido ta zaro tana janyewa tare da yi mishi alama da yarinya fa tana gun. Murmushi ya ce, "Ni ma ɗin ba zan iya kallon wata ba bare har na kula miki har na kula da ita. Ina jin daɗi ne in kika ciyar da ni abinci. Shi ya sa na faɗa haka. Kin san ba zan iya zama ba tare da ke ba. Ke kullum sai ki riƙa yin fushi a kan abin da bai kai ya kawo ba." Ya ƙarasa magana yana kallonta yana son ta ɗago su haɗa ido. Murmushi kawai ta yi tana ci gaba da ba wa Twinkle abinci. Sai da ta tabbata ta ƙoshi sannan ta juyo ga Abu ta fara bashi. Don ta ga ba shi da niyyar ci. Tare suka ciyar da junansu abinci cike da kwanciyar hankali. Suna gamawa aka kira sallar isha. Twinkle da Abu tare suka tafi masallaci. Batul ta yi a gida. Tana idarwa ta shiga haɗa musu kayan da za su yi tafiya gobe da shi. Su ma bayan sun idar da sallah suka je gidan Ajidde. Ta yi kyau abinta, duk raman nan da ta yi ta ɓace. Cike da murna Twinkle ta hau jikinta. Tunda suka zo take ta surutu, Ajidde ma ta dinga biye mata. Ba ta sauka daga jikinta ba sai da za su tafi. Sai da ta rako su bakin mota ta raɗa wa Twinkle magana a kunne. A mota Abu ke tambayar Twinkle mai Ajidde ta faɗa mata. Sam ta ƙi faɗa mishi, ta ce, "Mommy ta ce na fara faɗa tukunna kafin na faɗa maka." Haka ya haƙura. Batul kam tun da ta ga har an idar da sallah ba su shigo gida ba, ta san maybe ya kai Twinkle yawo ne. Sun sa dan sun saba hakan. Suna komawa gida ta tafi da gudu jikin Batul tana miƙa mata ledar da ke hannunta da Ajidde ta bata. Karɓa ta ta duba me ke ciki, tana gani ta san inda suka je ɗin, don duk lokacin da za ta je ire-iren abubuwan da take bata kenan. Da murna ta zauna a kan cinyar Batul ta zagaye duka hannayenta biyu a jikinta. Ta sunkuyo daidai kunnenta ta ce, "Mommy, Mommy ta ce in faɗa miki za ta kai ni wajen wasa California tunda muna hutun makaranta ne." Babanta ta nuna mata ta ce, "Amma sai abin da Daddy ya ce." Ba musu ta sauko ta faɗa mishi yadda suka yi da Ajidde. Ya jawo hannunta ya ɗaura ta a kan cinyar shi ya ce, "Ni ba na son America, kin ji?" Jiki a sanye ta kaɗa mishi kai, ya yi murmushi. Dan ya san tsoro ta ji zai hana ta zuwa, ya yi murmushi yana kamo fuskarta. Duka biyun ya ce, "Amma kuma dai za mu je Paris." Ihu ta saka tana rungume shi ta ce, "To shi kenan, zan gaya mama, amma kuma ba za mu je ba sai mun dawo daga Najeriya, sannan sai mu tafi Paris ɗin."
Murmushi ya yi mata kawai, ta ce, "I love you, Daddy." Shi ma hakan ya ce mata, "I love you more, Twinkle." Ta ce, "Daddy, zan gaya small mommy cewa ba za mu California ba, Paris za mu tafi." Ya ce, "To gobe sai ki gaya mata." Kai ta gyaɗa mishi tana ƙoƙarin sauka daga jikin shi. Batul dai na zaune tana jin su bata ce komai ba. Sai da suka gama hirarsu wajen ƙarfe 8:15 ta ce wa Twinkle ta tashi ta je ta yi mata wanka ta kwanta don gobe za su yi tafiya. A nan toilet ɗin ɗakin ta yi mata wanka ta naɗo ta cikin towel. Lokacin Abu shi ma ya tafi yin nashi wankan a ɗakin shi. Sai da ta gama shirya ta tsaf sannan suka yi addu'ar bacci a tare. Daga gefenta ta kwanta tana karanto mata labarai, tana karanto mata tarihin sahabbai. Don har sun gama tarihin annabawa duk ta gama bata. Jin ta daina tambaye-tambaye hakan ya tabbatar mata da ta yi bacci, ta gyara mata kwanciya tare da yi mata kiss sannan ta sake tofe ta da addu'o'i. Ta sako ta ƙasa ta sako ta sami Inna Halima mai kula da yarinyar da amma ta haɗa su da su. A kicin tana ‘yan goge-goge, sanar mata da ta yi da ta kwantar da Twinkle, ta bar aikin haka ta isa waje ta je su kwanta. Sai da ta kashe komai ta tabbatar komai yana tsare. Sannan ita ma ɗakinta ta koma domin yin wanka. Tana ƙoƙarin cire kaya ta miro ta hango mutum a kwance a kan gadonta. Ƙara ta saki za ta yi waje ya maza ya kamo ta sam ba ta lura da shi ba lokacin da ta shigo. Rungume ta yayi yana mata magana ƙasa-ƙasa a kunne. Ya san ta da saurin tsorata amma bai tsammanin har yanzu ma za ta ji tsoro ba tunda ɗakin duk da haske ne. A kunne ya raɗa mata ta yi shiru. Ya ce mata, "Sorry kin ji, ba na son ki dinga tsorata kuma ban yi niyyar tsorata ki ba." Har lokacin jikinta na ɓari ba ta ɗago daga jikin shi ba ta ce, "Ai na bayar kana ɗakinka ne shi yasa." Ya kama ta suka zauna a kan gadon ya ce, Tuntuni ma na yi wanka da kaina, ke nake jira ki zo mu yi tare. Lafewa ta sake yi a jikin shi tana turo baki ta ce, "Shi ne ka tsorata ni ko?" Murmushi ya ce, "Sorry Fatima, ki rage tsoron nan naki, ba na so, babu kyau, kuma kada ki sa ‘yata ma ta koyi wannan tsoron." Ya faɗa yana ƙoƙarin rage mata kayan da ke jikinta. Ta ce, "Haba baby, watan shi fa ɗaya amma har an fara cewa wai har an fara zumuɗin shi ana cewa kar na koya mai tsoro. Haka fa kai tai min lokacin ina da cikin Farida." Ya shafa cikin nata ya ce, "Duk wata duk ni inda duk wata za ki bani sabon baby ma da na fi kowa murna. Ina son yara Fatima, kamar guda 12 haka. Ina so in gan ni cikin yarana da yawa. Duk motsi in ji yara a kusa da ni. Ni kawai shi ne abin da na fi so a rayuwata. Don haka bakina ba zai gaji da yi miki addu'a ba, Allah ya miki albarka." Tausayi ma ya bata gaba ɗaya. Ta san yana da son yara gashi ita kuma Allah bai sake bata wani cikin ba sai bayan shekara 4. A Jidda kuma har yau shiru ba ko ɓarin wata ma bata taɓa yi ba. Har yau suna zarya zuwa asibiti. Rungume shi tai ta ce, "Baby, insha Allahu kar ka damu, hakan za ta faru kaji. Alkhairi da albarka muke nema da ba yawansu ba. In muka yi addu'a komai komai daidai zai ta tafiyar mana." Murmushi yana sake matse ta a jikin shi. Tare suka yi wankan suka yi shirin kwanciya bayan sun yi addu'o'insu. Washegari suka tashi da shirin tafiya Najeriya su dukansu. Suna isa Abuja suka sake ɗaukar wani jirgin sai Maiduguri. Banda a Jidda don ta ce ita su bar ta a gidansu. In 'yan gidan nasu sun tashi zuwa za ta biyo su su taho Maidugurin tare. Da farko ya ƙi amma saboda magiyar da ta rinƙa mishi ya haƙura. A gidan shi na can da ke Old GRA suka sauka. Daga gidan Amma da gidan Anti aka turo musu abinci don su sun yi kwana 2 ma da zuwa.
Suna idar da sallar magariba suka shirya suka tafi gidan anti saboda zumuɗin da Batul ke yi da son ganin 'yan gidansu. A falo suka tarar da kowa duk sun ƙara girma baki ɗayansu. Da gudu Twinkle ta haye jikin Baba da ke falo don tana son tsohon sosai. Lokaci-lokaci take sawa Abu ko Batul su kira mata shi su yi ta waya. Sama ya ɗaga ta yana cewa ashe amaryar tawa ma tana hanya, shi yasa nake ta jin ƙanshi ta ko'ina. Dariya ta yi tana ajiye mishi jakan turaren da ta yi ta rigima ita za ta ɗauka, ta ce kakanta za ta bawa. Dariya sunan da ta kira shi da shi ya ce, na manta ashe fa Baturiya ce ko? Shi yasa kike faɗan sunana da Turanci haka. Ya ce na manta ashe fa Baturiya ce. How was your journey? Kamin ta yi magana anti ta ɗaga ta ta baya ta ce tana cewa abin da ya kawo ki kenan dama ki kalle handsome kakan naki. To ina nan babu mai kallon min shi. Har ta fara rigima a sauke ta ganin chocolate pack a hannunta. Ya sa ta yi shiru tana murmushi. Dariya su ma dukan suka yi. Anti ta ce sarkin kwaɗayi, wato kin ga chocolate a hannuna shine kika yi shiru ko? Ungo karɓi. Nan su Abu suka zauna suka yi ta hira sosai, anti da baba suka yi murnar ganin su. Sannan ta ɗauko result ɗinta ta nuna musu na ta kammala makaranta, ta gama digiri ɗinta na farko. Su Ahmad da Sa'id sun je graduation ɗinta da yake a UK suke karatun su ma, amma ba a gari ɗaya ba, sai albarka suke ta saka musu. A nan Batul ta ba wa kowa tsarabar da suka yi musu. Har da ɗaya ƙwalla Batul ta yi ganinta a cikin 'yan uwanta bayan shekaru. Kasa haƙuri ta yi gobe ta zo ta gansu. Sai da ta zo a yau, har ɗan ƙwalla tana sharewa tana tuna rayuwarsu ta baya. Da a da ne da yanzu ita ce a gefen baba, amma yanzu rayuwa gaba ɗaya ta canja ta. Ga ma har ya ce da ita wai take rainonta. A ranta ta furta alhamdulillah. Ƙarfe 9 suka yi haramar tafiya gidan amma. Abu da Twinkle ne suka fara shigowa. Turus ya tsaya ganin Farida a zaune a falo. Lokacin ita ma tana ɗauke da ciki. Shekarar ta ɗaya da yin aure ita da Affan ɗinta. Zaune ta sa fruit a gaba tana ci kanta ko ɗan kwali babu. Da gudu Twinkle ta je ta rungume ta tana faɗin small mommy. Daddy bai gaya min kina nan ba. Rungume ta tai tana jin daɗin ganin su don dama zuwansu take jira tun ɗazu ta ƙi ta bi anti. Ta ƙi kuma ta yi bacci. Da murnarta ta ce, ke wato kin girma ko? Mommy tana kulan min da ke sosai. Ta yi dariya ta ce, kafin su ci gaba da magana Abu Turab ya katse su da cewa, yanzu shi Affan ɗin ne ya barki kina yawo tsakanin Najeriya da Paris a cikin wannan yanayin naki. Cewa ta yi ta ce yaya Abu, na yi missing ɗinku fa shine da na ji za ku zo. Ya haɗa ni da sa'an ta Amna muka taho a tare. Kuma fa mun zo tun da na zo sai bikin Sadiq, sai an yi bikin Sadiq za mu koma. Ina so a yi duk shirye-shiryen tare da ni shi yasa na zo tun yanzu. Shi ma sati mai zuwa zai zo. Ɗan tsaki ya ja ya ce ai zan yi magana da shi in ji in ma ke kika matsa mishi akan sai kin taho ɗin. Ya faɗa yana ƙarasa shiga ciki. Cikin ɗaga murya ta ce, da gaske ni fa ban matsa mai ba yaya Abu, ko ka tambaye shi ma za ka ji amsa ɗaya ce zai baka. Ko juyowa bai ba ya ƙarasa ciki. A bakin kicin ya haɗu da Amma tana fitowa da take murmushi ta faɗaɗa. Ya rungume ta ya ce barka da gida Amma. Amma tana dariya ta ce da girmanka kana shirin ta samo ɗanka na biyu amma kake rungume ni. Ya marairaice fuska ya ce ba zan taɓa canja daga Abu Turab ɗinki ba. Ke ma kina amma na har abada komai yawan yaran da zan haifa. Ta yi murmushi tana shafa kanshi ta ce ina su tawa? Ya ce suna falo. Ƙarasawa suka yi falo suka tarar da su sun zazzauna sai hira suke yi gwanin sha'awa. Abu ya dubi Amma ya ce amma dubi yarinyar nan fa a cikin wannan yanayin aka bar ta take yawo haka. Marairaice fuska Farida ta tana duban Amma.
Amma ta ce, "To ai ko ba yanzu ba ma za ta dawo gida yin jego, shi ne da su Amna za su dawo Usman ɗin ya ce ta biyo su." Harara ya sakar wa Farida ya ce, "Samun gari dai kawai, don za ka haihu sai ka ta yawo." Da haka ya miƙe ya yi side ɗin Abi. Farida kam ko ɗagowa ba ta yi ba, ta san in ta yi magana sabon faɗa ne zai biyo baya. Batul kam dariya ta dinga mata ƙasa-ƙasa. Ba a jima ba Sadiq ya shigo gidan shi ma. Nan suka ci gaba da hirarrakinsu. Batul kam sai tsokanar shi take yi, ya kusa zama ango. Duk abin nan da ake, Twinkle ta ƙi yarda ta je gun Amma, tana ɓoye a jikin Farida. Duk maganar da take mata ta zo ta ƙi. Tana ganin an kawo kwaɓaɓɓen jan lalle ta yi maza ta miƙe daga jikin Farida ta ce, "Will you do it for me, Granny? I want to look beautiful." Amma ta dubi Abu da ke shan fruit salad ta ce, "Ba dai har yanzu turancin nan kake mata ba, Abu? Haba, ina ta magana yarinya ta ƙi zuwa." Batul ce ta yi maza ta ce, "Tana jin fa Kanurin amma, hali ne kawai da take da shi." Amma ta yi maza ta ce, "Hali irin na babanta ba, shi ma haka yake ai da yana ƙarami a yi mishi a yi a yi magana yana jin mutane ya ƙi kula su. Amma dai ke ba turancin nan kike yi mata ba ko? Don wannan ai asara ne yaro ya taso bai jin yaren shi." Batul ta yi murmushi ta ce, "Da Kanuri nake mata magana." Amma ta ce, "Kin kwa kyauta, hakan ya fi ai turanci da Larabci ai ko a makaranta ka koye su, amma a yarenka in baka iya shi a gida ba to babu inda za ka samu ka iya shi." Ta dubi Twinkle ta ce, "Ja'ira, da da nake ce miki ki zo kina ƙi, ƙin kula ni kika sai da kika ga lalle za ki ce min wani za a yi zai miki kyau, to shi kenan ba za ki kyan ba, tafi ki bani waje. Zo zauna a yi miki, tsohon mijin naki ai ya biya ni kuɗin." Duk wannan maganar da Kanuri ta yi mata shi, kallon Batul ta tana son ta ce mata ta je ɗin, kai ta gyaɗa mata alamar ta je sannan ta ce, "Kada ki sake yi wa kowa magana da Turanci nan gaba kin ji?" Kai ta gyaɗa mata ta ce, "To Momi." Ta naɗe mata hannun rigarta da yake doguwar riga ta sa mata, ta koma kusa da Amma ta zauna. Sai da aka fara yi mata hannu kafin a fara yi wa Amma. Ta so a yi mata a ƙafa amma a al'adar Kanuri yara ko 'yan mata ba a yi musu lallen ƙafa sai dai mata aure. Sam Batul ta ƙi yadda da a yi mata shi. Sai wajen 11 suka yi musu sallama a kan gobe za su dawo su ci gaba da ziyara. Har parking lot aka raka su, Twinkle kamar a barta ta kwana a nan take ji, amma don so take amma ta kuma ba ta cakulet masu daɗi. Ana fitowa da Twinkle ta hango wata mota ta ce ita sam a ciki za su tafi gida. Babu yadda suka iya haka Sadiq ya koma ya ɗauko musu key ɗin motarsa. Batul kam na ganin motar sai da gabanta ya faɗi. Shekara 5 yanzu amma tana iya tuna komai a kan motar. Sadiq na kawo key ɗin suka shiga. Sai tsokanar Twinkle yake yi da Turanci, ta haɗe rai ta ce, "Momi ta ce kar na sake yin magana da Turanci." Sadiq ya kwashe da dariya ya ce, "Amma ai gashi yanzu kin yi." Ta yi maza ta riƙe baki ta ce, "Sorry Mommy." Batul kam shiru ta tana ta tunane-tunane. Zaune a cikin motar har suka ɗau hanya bata ce komai ba, sai Twinkle da Abu ne kawai suke ta hirarsu. Tana taɓe-taɓenta ne yarinya a cikin motar, ta sa hannu ta buɗe. Sai ta zaro wani ɗan kwali a ninke cikin fijin ɗin. Sai ƙamshi yake yi. Abu tana nuna ta ce, "Daddy, kalli abin da na ɗauko." Hannu ya miƙo daga baya ya amshi ɗan kwalin yana kallo da ido. Ido Batul ta zaro ganin ɗan kwalin. Takan manta da kayanta ko da bata rabu da su ba, in har ba ganin shi ta yi ba mancewa take yi da su. Amma wannan tana ganin shi ta tuna komai da ya faru da ita a ranar da ta saka shi. Ranar da ta fara haɗuwa da Abu Turab kenan. Ranar da ta fara shiga motar shi. Ranar komai na rayuwarta ya canja, a hankali ta ji bugun zuciyarta ya fara daidaita. Hannun Abu masu ɗumi ta ji a cikin nata. Ajiyar zuciya ta sauke tana jin wani abu na ratsa sassan jikinta. Ido ta lumshe ta buɗe sannan ta kalle shi ta ce, Ka tuna kenan. Murmushi ya yana kawo hannun nata daidai bakin shi ya yi kissing sannan ya ce, "Ban taɓa mantawa ba Fatima, ban taɓa mantawa da rana ɗaya da ban taɓa mantawa da duk wata rana da na zauna tare da ke ba. Duk ba abubuwan mantawa ba ne, sun zama tarihi a rayuwata. Ranar da kika saka kayan nan, ranar na fara haɗuwa da ke. Ranar da son ki ya zama wani abu a cikin numfashina. Ranar da na fara ɗaukan ki a mota, tun daga ranar hankalina bai sake kwanciya ba, har sai ranar da na ji na mallake ki. Ban san ya aka yi son ki ya shige ni ba, haka kuma ban san ranar da zan daina ba, bana ma fatan na daina. Har sai ranar da na yi numfashina na ƙarshe ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Ina son ki sosai." Murmushi ta idonta ya cika da ƙwalla ta kwanto a jikin shi ta ce, "I love you more Yaya Abu. Ina tare da kai insha Allahu." Shi ma ya ce to Allah ya yarda yana sake kissing ɗin hannun nata. Twinkle da ke wasa da iPad a can baya bata san ma me ake ciki ba kamin su ƙarasa gida har ta yi bacci. Alhamdulillah ‘yan uwa, a nan wannan littafi mai suna Batul wanda Khalisat Haidar da Aisha suka rubuta ya zo ƙarshe. Da fatan kun ji daɗin wannan labarin sosai. Allah ya sa mu gujewa abubuwa marasa kyau na cikin wannan littafin, abubuwa masu kyau kuma Allah ya sa mu yi amfanin bi da shi. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, sai mun haɗu a wani labarin namu na gaba.